أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهله وأصحابه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى أهله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraro ta wannan tasha mai albarka, kamar dai yadda aka saba, mu muke kawo muku wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa da sirrika na magani na addu'o'i wanda suke cikin Alƙur'ani mai girma. Insha Allahu a yau dai za mu yi bayani ne akan sirrin salatin nan na Jauharatul Kamali da Falaki da Nasi, wanda ake yin sa domin lalata kowane irin sihiri. Ana yin wannan sirrin na Jauharatul Kamali da Falaki da Nasi game da karya makaru ko tsafi ko jifa ko sammu ko kambun baka ko sihiri. Wannan babban sirri ne kuma mujarrabi ne. Yana da matuƙar tasiri wajen lalata kowane irin sihiri insha Allahu. Da farko za a samu sabuwar ƙwarya, a zuba ruwan sama ko ruwan zamzam a ciki, sai a samo tsakuwa guda 41 ƙanana, sai a yi alwala, a yi Mifitahul Amali, istighfari 100, hailala 100, salatin Annabi 100. Sai a fara karanta Jauhara ƙafa ɗaya da Falaki da Nasi, a tofa a kan kowace tsakuwa. Ana tofawa ana jefawa a cikin ruwan ƙwaryan, da haka har a kammala. Bayan an kammala aikin, sai a ɗauka a bai wa mara lafiyan mai fama da matsalan ya sha sosai, sauran kuma ya shafe dukkan jikinsa kamar wanka. To ko da mutum yana kwance, insha Allahu zai tashi da izinin Allah. Yana sha zai warware kuma zai samu lafiya da yardan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan sirrin babban sirri ne kuma sirri ne mai ƙarfi. In dai aka yi shi, insha Allahu za a samu biyan buƙata. Allah ya sa mu dace.